A rahotannin tsaro daga sassan Najeriya na yau 20 ga watan Julai shekara ta 2026 sun nuna cewa a jihar Borno, dakarun Operation Haɗin Kai sun samu nasarori da dama a hare-harensu na yaƙi da ta'addanci. An ruwaito cewa sun daƙile wani hari na mayaƙan ISWAP da suka kai sansanin sojoji da ke Gajiganna a ƙaramar hukumar Nganzai, inda suka yi wa maharan mummunar asara. Haka zalika, dakarun sojojin sun kuma kama wasu 'yan biyu da ake zargi suna kai wa ISWAP kayan tallafi a yankin Dambuwa. Sun kuma tafke wasu mutane shida da ake zargin suna samar da kayan aiki ga 'yan ta'adda, tare da ƙwace sinadarai da miyagun ƙwayoyi da ake zargin an shirya kaiwa Boko Haram. A wani samame daban kuma, sojojin sun kama wasu 'yan ƙasashen biyu a Askira Uba, ciki har da wani ɗan ƙasar Sudan da ake zargin mayakin ta'addanci ne da kuma wata 'yar Ghana da ake zargin ta shiga Najeriya ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai duk da waɗannan nasarori, wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne ko ISWAP sun yi garkuwa da matar wani fasto tare da 'ya'yanta guda uku a yankin Damasak da ke ƙaramar hukumar Mobar. Sai jihar Rivers, inda dakarun Operation Delta Safe suka lalata wata haramtacciyar matatar mai a ƙaramar hukumar Adoha ta Gabas, inda suka kwato tare da lalata kayan aiki da ake amfani da su wajen tace ɗanyen mai ba bisa ƙa'ida ba. A jihar Filato kuwa, dakarun sojoji sun ceto wani makiyayi da ya kusa nutsewa a cikin kogon Dogon Nawa da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, inda suka garzaya da shi asibiti domin samun kulawar likita. Sai a jihar Benue, inda dakarun sojoji suka kashe wasu mutane biyu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne, tare da kuɓutar da mutane uku da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Katsina Ala. Haka kuma sun sake ceto wani mutum da aka sace a wani samame da suka gudanar a kan iyakokin jihohin Benue da Nasarawa. A jihar Katsina kuwa, rundunar 'yan sanda ta daƙile wani yunkuri na yin garkuwa da mutane da kuma satar shanu a ƙananan hukumomin Funtuwa da Musawa. A yayin aikin, jami'an sun kuɓutar da mutum guda tare da kwato shanu 15 da aka sace. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.